Sarki, kuma haka nan mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah Maɗaukakin Sarki, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawansa ne, sa'an nan kuma manzonsa ne. Za mu ci gaba da bayani akan abubuwan da suke alaƙa da ayyukan hajji. Aikin hajji, kamar yadda muka sani, rukuni ne daga cikin rukunan addinin Musulunci. Sa'an nan kuma a wannan lokacin da muke ciki, lokaci ne da mahajjata suke tafiya aikin hajji. Ga duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya hore masa, ya ba shi damar zuwa aikin hajji, to lallai ya kula da waɗannan ababe kamar haka. Abu na farko, ya kasance kafin ya bar ƙasarsa ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki daga dukkan ayyukan da yake aikatawa marasa kyawu. Mutum ba zai tafi aikin hajji ba, sa'an nan kuma yana jibinci da ayyuka na sabon Allah. Ya yi iya ƙoƙarinsa ya kuɓutar da kansa daga ayyuka na zaluntar bayin Allah. Idan ka san akwai wanda ka riƙe masa haƙƙinsa, ka yi ƙoƙari ka maida masa da haƙƙinsa kafin ka bar ƙasarka zuwa aikin hajji. Ba za ka tafi aikin hajji sa'an nan kuma akwai basussukan mutane a kanka ba. Saboda tafiyan aikin hajji tafiya ne wanda yake ba lalle ba ne ka iya dawowa. Haka nan kuma wanda zai je aikin hajji ya yi ƙoƙari ya biya basussukan da ke kansa, ya yi ƙoƙari kuma ya samu yardan iyayensa da maƙwabtansa, abin da ya wajaba a kansa na ciyar da ‘ya'yansa da iyalansa, ya bar musu abin da zai wadashe su na abinci har zuwa lokacin da zai iya dawowa daga aikin hajji idan Allah ya dawo da shi. Ya yi iya ƙoƙarinsa wurin samo guzuri wanda yake na halaliyarsa, ya guji duk abin da yake na shubuhat da kuma abin da yake na ƙwace da zaluntar haƙoƙin mutane, ya ce ya tattala ya tafi aikin hajji da su. Wannan ba daidai ba ne. Allah Maɗaukakin Sarki tsarkakakke ne, ba zai karɓi aiki ba sai wanda yake tsarkakakken aiki. Don haka mai aikin hajji idan ya tana da waɗannan abubuwa kafin tafiyansa, to hakan zai zamanto masa insha Allahu akwai tsammanin ya samu aiki karɓaɓɓe na aikin hajjinsa. Sa'an nan kuma mai hajji ya yi ƙoƙari ya samu abokan tafiya waɗanda suke mutanen kirki. A daidai wannan lokacin ya samu waɗanda za su rinƙa kwaɗaitar da shi akan ayyuka na alkhairi, waɗanda za su nisantar da shi daga ayyuka na sharri. Idan ya samu wannan tawagar ta kasance tawaga ta malamai waɗanda suke aiki da iliminsu, to hakan ya fi zama daidai. Mahajjaci idan ya je ƙasa mai tsarki, lallai ya yi ƙoƙari ya kare hurumin Makka, ya kare kuma hurumin Madina, sa'an nan kuma ya girmama ‘yan uwansa musulmai waɗanda suka taho ƙasashe daban-daban. An kai mun zo ga wani zamani wanda ya kai ga cewa waɗansu daga cikin mahajjata sukan ziyarci Makka da Madina da zimmar yin tsafe-tsafe don samun biyan buƙatunsu. A wannan lokacin sai ya zamana suna ƙeta hurumin Makka da Madina a daidai lokacin da suke zuwa, suna ayyuka na ɓarna, ayyuka na fasadi, waɗanda bai yiwuwa mu iya bayyana waɗannan ayyuka saboda ƙazantarsu akan wannan mimbarin ba. Don haka ala ayyi halin mahajjata su yi hattara, zuwa aikin hajji ba ƙaramin abu ba ne. Kamar yadda Makka da Madina suke da daraja, idan ka aikata ayyukan lada za ka samu lada mai ɗumbin yawa. Haka nan kuma suke da darajar da idan ka yi saɓon Allah guda ɗaya, sai an girmama wannan saɓon naka gwargwadon inda za ka aikata irin wannan saɓon a wani gu wanda ba Makka da Madina ba sau 1000, wannan saɓon ba zai kai girmansa, ba zai kai saɓon da ka aikata guda ɗaya a Makka ko Madina ba. Don haka wajibi ne a yi hattara. Aikin hajji yana da rukunai, don haka za mu bayyana waɗannan ƙa'idoji da kuma rukunan a jere, insha Allahu. Abu na farko, mahajjaci idan ya je miƙati inda zai ɗau ihrami, to lallai Ya kamata dama kafin nan ya tanada abin da zai sa a jikinsa na ihrami. Sa'an nan kuma an so a lokacin da zai ɗau ihrami ya yi wanka, sa'an nan kuma ya sa ihraminsa. Sa'an nan bayan ya yi wanka ya sa ihrami, sai kuma ya yi sallah, sai ya yi talbiya, ya ɗaura niyyar abin da zai gudanar na aikin hajji, ko aikin hajji na tamattu'i, ko ifradi, ko kuma aiki na ƙiran. Sai ya ɗaura niyya a wannan lokacin, ya furta abin da zai yi na aikin hajji. Bayan ya furta abin da zai yi na aikin hajji, sa'an nan kuma zai ci gaba da talbiya. Ita ce: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Zai ci gaba da wannan talbiyar har sai ya shiga ƙasar Makka. Idan ya shiga ƙasar Makka, sai ya dakatar da wannan talbiyar, sai ya yi ƙoƙari ya tafi masallacin Makka, ya je ya yi ɗawafi ƙafa bakwai, sa'an nan kuma ya yi sallan nafila raka'a biyu a bayan Mukamu Ibrahim, ya je ya sha Zamzam, sa'an nan ya fita ya tafi inda zai yi sa'ayi Safa da Marwa, nan ma ya yi ƙafa bakwai, kowace ƙafa tafiya daga kan Safa zuwa Marwa ƙafa ɗaya, haka nan daga Marwa zuwa kan Safa an dawo kuma ƙafa biyu. Ya ƙirga har ƙafa bakwai, zai fara da Safa, sa'an nan kuma ya ƙarasa tafiyar tasa a kan Marwa. Ya yi abin da ya sawwaƙa gare shi na addu'o'i. Idan ya yi haka, ga wanda ya ɗau ihrami na aikin tamattu'i, to ya gama umrarsa, sa'an nan sai ya yi aski, sa'an nan kuma ya shirya ihraminsa. Ga wanda ya ɗau ifradi ko ƙirani, shi kuma zai ci gaba da zama a cikin ihraminsa, ba zai yi aski ba. Idan aka kai ranar 9, 8 ga wata Zulhijja, shine ake kiransa yawmut tarwiya. Da hantsi zai fita ya bar gidansa da masaukinsa a nufashi kuma Mina. Za a je Mina a yi sallan azahar da la'asar da maghrib da isha'i har zuwa asbahi, bi ma'ana a kwana a can. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai aka wayi gari ranar 9 ga wata, shine yawmu Arfa, sai a nufashi dutsen Arfa, inda za a je nan kuma a yi sallan azahar da la'asar jam'i a tare, kuma ƙasar za a yi. Idan aka gama wannan sallar, za a tsaya a duƙufa akan addu'o'i da zikirori na Allah Maɗaukakin Sarki. Haka nan za a tsaya har zuwa faɗuwar rana. Idan rana ta faɗi, ba za a yi sallar maghrib a Arfa ba, za a nufaci Muzdalifa. Nan ne ko da za ka kai ƙarfe 3 na dare kafin ka kai Muzdalifa, ba za ka yi sallar maghrib ko isha'i ba, sai ka iso Muzdalifa, sa'an nan kuma sai ka yi sallar maghrib da isha'i nan ma jam'i. Idan ka yi sallar maghrib da isha'i, sai ka huta, ka kwanta ka huta har zuwa asbahi. Bayan sallar asbahi akan hau dutsen Mash'arul Haram a ta zikirorin Allah da addu'o'i har zuwa lokacin da gari zai yi haske. Sa'an nan kuma sai a nufashi Mina. A wannan ranar za a je a yi jifa na Aqaba, Jamratul Aqaba. Jifa shedan za a yi, jamra guda ɗaya ce, ita ce wanda take idan ka fito Makka ita ce farko. A yi jifa wannan jamra da duwatsu guda bakwai tare da yin kabbara ga kowane dutse. A wannan lokacin shi mahajjaci ya samu dama ya ƙetara zuwa Makka, ya je ya yi ɗawaful ifada, ya yi sa'ayinsa, ya gama aikin hajjinsa, amma ya sake dawowa Mina masaukinsa kafin faɗuwar rana. Ga wanda ya ga bai da wannan halin kuma, bayan ya yi jifa na Jamratul Aqaba, sai ya dawo masaukinsa, nan ma ya samu an halatta masa waɗansu ayyuka na waɗanda da aka haramta masa saboda yana cikin ihrami, amma banda jima'i. Sa'an nan washe gari ranar 11 ga wata da 12 gaba ɗaya, waɗannan ranaku ne da za a je a yi jifa ga waɗannan jamrori guda uku gaba ɗaya, su ne Jamratul Ula da Jamratul Wusta da kuma Jamratul Aqaba. Dukkansu za a jefe su ne da duwatsu bakwai bakwai tare da kabbara ga kowane dutse. Idan aka kammala waɗannan, Allah Maɗaukakin Sarki ce to wanda ya ga yana iya gaggautawa aikin hajji ya gaggauta, kwana 2 sun wadace shi a nan.
Wanda ko ya ga zai ƙara zuwa kwana 3, sai ya sake kwana na kwana 3, washe gari kuma ya yi wannan jifa, sa'an nan sai ya bar Mina, sai ya koma Makka. Ga wanda ya je Makka dama bai yi ɗawaful ifada tun ranar sallah ba, to sai ya yi maza maza ya je ɗakin Ka'aba ya yi ɗawaful ifada, ya yi sa'ayi, sa'an nan kuma sai ya yi aski. Shi ya kammala aikin hajjinsa insha Allahu. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaƙa. Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mahajjatanmu lafiya, ya dawo da su lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa kuma su yi aikin hajji karɓaɓɓe. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a nan ƙasar da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Wa'annan rigingimu da suke tasowa a ƙasar nan, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye mana su. Wa'anda suke kitsa wa'annan rigingimun, ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka shirye su in masu shiryuwa. In kuwa ba masu shiryuwa ba, ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka mana maganin su. Ya Allah, ka san a inda suke dare da rana. Ya Allah, ka san dukiyansu da mulkinsu da abin da ka ba su wanda suke saba maka akan waɗannan abubuwa. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka karɓe kayanka. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka datar da shugabanninmu waɗanda aka ba su ragamar ƙasar nan. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka ba su ikon aikata abin da ya wajaba a kansu. Ka sanya musu tausayi da ƙauna na al'ummarsu a cikin zukatansu. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالله واصبروا إن الله مع الصابرين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.